Kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda shirye-shiryen namu suke kasancewa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A inda a yau muke tare da bakon wanda ke ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryenmu a wannan gida, wato Dr. Babaji Babangida, wanda yake malamin jami'a ne kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi kuma akan al'amuran yau da kullum. Dakta, barka da shigowa.
Ta barka da.
To alhamdulillah.
Malama Fatima, barka da asuba.
To alhamdulillah. A yau za mu yi dubi ne dangane da wato batun maganar tattalin arziki da kuma yadda naira take ta ƙara wato faɗuwa warwas a kasuwa, sannan kuma da yadda dala take ta tashi zuwa yanzu, jiya ma kusan 800 a hada 18 ko kuma da kusan 40. To abubuwan da ana ganin cewar hasashen na cewar watakila kafin ƙarshen wannan watan ma dalar ma ta iya kai naira 1000. Ina mafita idan an samu irin waɗannan matsaloli ɗin?
Wato dama kamar yadda masana suka yi ta bayani tun kwanaki cewa a hanyoyi da ita shi babban banki ke ɗauka na gudanar da al'amura suna da ɗaura kai da kuma kawo wato rashin fahimta. Abubuwa ne wanda ake yin su wadda duk da harkokin tsarin tattalin arziki yanzu ya yi faɗi, yana da wato kafofi da yawa, amma duk da haka waɗannan matakai da wannan banki ke ɗauka ba a san su ba a tsarin gudanar da harkar kuɗi. Wato ba wannan ne laifi ba, suna iya zama su duba wasu hanyoyi da suka ga cewa su suka fi dacewa, saboda an ce mai ɗaki shi san inda ruwa yake mai yoyo, su kuma fiddo da hanyoyi. To amma hanyoyin su da yawa masana, musamman masu masana tattalin arziki, sukan ɗan ja kunnen cewa kada a fada ta wannan hanyar, ga abin da zai auku. To wannan ɗin ma haka aka yi. Da zarar da ran da aka ce an wato fiddo da zancen sauya kuɗin nan, masana da yawa sun tofa albarkacin bakinsu, kuma yawanci abin da suka tofa albarkacin baki ba alfanu suka nuna za a samu a ciki ba. Kuma wayansu daga cikinsu ma sun yi gum da bakinsu, sun yi shiru, wadda kuma kaga inda akwai alfanu a ciki ba za su yi shiru da bakinsu ba. Amma da yawa wadda suka fi tofa albarkacin bakinsu sun fi nuni da cewa akwai haɗari a ciki. Wato mataki ne ita shi babban banki ya ɗauka na ko salga ko rijiya, ɗayan biyu ne, ko a ci nasara ko kuma a samu rashin nasara. To kaga in aka ce koyaushe al'amari ya zama haka, to akwai haɗari a ciki. Wato ko ka faɗa ne ko ka fito. In kai sa'a ka fito, to ka yi nasara, in ko ka faɗa, ka faɗa. Shi wannan dama an ce a tura suna cewa idan risk yayi yawa, ana kyautata zaton za a samu kyakkyawan zato, amma kuma fa idan aka faɗa to za a samu wato mummunan sakamako. Sannan kuma ya zo da wato ya ba wa mutane tsoro, saboda yadda sigar abin ya zo, kamar gwamnati ta nuna akwai wata kumbiya kumbiya da take so ta yi. To da yawa mutane ba su aminta da wannan mataki da gwamnati ta ɗauka ba, wannan ya kawo tsoro. To kasan shi tsoro dama a tattalin arziki yakan jirgi tsoron wato harkar arziki a tattalin arziki, tsoro kawai, wato aka ce anticipation of and fear yakan kawo tattalin arziki ya girgiza. Idan hatta za ka ji wani lokaci ai hatta ko hari ne aka kai a wata ƙasa, musamman cikin ƙasashen duniya nan, sai ka ga dalar mai ta gangan mai ta tashi ko ta faɗi ko irin wayannan abubuwan. To tsoron ma kawai shi kanshi shi ma wani factor ne wanda Mai zaman kanshi.
shi ma wani kansa.
To tsoratar da aka yi shine ake cewa ai wannan yanzu kamar rashin man nan, wasu sun ce ba mai ba ne babu, tsorata mutane suka riƙa bin layin kana ta abin nan, da an haƙura akwai man za a samu. To shi ma wannan tsoron ya sa ita dalar ta ƙara tashi, wannan speculation din. Sannan kuma jita-jita da ake yi shi ma ya ƙara tsorata mutane. Kuma kada ka manta, a tarihin Najeriya mun taɓa samun wani yanayi da aka yi irin wannan canjin wanda an samu wato
1883.
Da huɗu ko da uku.
To wanda suke jin tarihi, don yau shekarun sun ja da yawa, yawanci sai dai su ji tarihi. Wanda suke jin tarihin ba su ji da daɗi ba. Saboda haka duk wani mai kuɗi a hannun shi sai ya zama to yanzu yana cikin ɗarɗar, yana tsoro. Kuma dama akwai kuɗaɗen a hannun mutane da yawa. Gwamnati ta san haka dama, saboda kuɗin ita ta san abin da ta saka, kuma ta san abin da yake hannun mutane, ta san abin da yake hannunta. Sai ta fahimci cewa gaba ɗaya ta kuɗin baya hannunta, yana hannun mutane. To Sun riƙe, sun jibge su.
Sun riƙe.
To kaga wannan ya nuna cewa hasashen babban banki gaskiya ne, cewa akwai kuɗi a hannun mutane kuma sun riƙe shi, sun ƙi su dawo da shi. To wannan hali da muke ciki yanzu shine halin matakin farko na gane kyautatuwar wannan ƙuduri ko kuma rashin kyautatuwar shi.
Na'am. To amma idan aka samu irin wannan matsala, idan har babban banki yana zargin cewar akwai kuɗaɗe a hannun al'umma na cewar ana so kuma ta dawo da su, wannan babu wata hanya mai sauƙi da za a iya bi domin a dawo da waɗannan kuɗi? Misali ta hanyar idan ka dubi wato hasashen masana tattalin arziki, ma'ana ya nuna cewa idan aka samu irin wannan matsala ɗin a buɗe kasuwanni, a fitar da hada-hada domin a samu kuɗin. Babu wani hanya sai lallai shi wannan hanya na canza kuɗi ɗin nan?
Gaskiya akwai hanyoyi da yawa da za a dawo da kuɗi, ana ce shi ana morphing.
Morphing.
Yawa, akwai su da yawa, amma gaskiya a nan ƙasar wani lokaci abubuwa da aka sani suna aiki cikin sauƙi, a wasu lokuta sai ga sun gagara aiki a nan. Yanzu kuma ɓangare za ga laifin ta ɓangarorin duka biyu ne, da laifin su 'yan ƙasa da laifin su ita hukuma kanta, musamman shi Central Bank ɗin. Kaga wato cashless society ɗin nan da aka so a yi, ya zamanto muna an takaita amfani da kuɗi a hannu, ya zamanto tunda akwai hanyoyin sadarwa yanzu kowa yana da shi, ya zamanto ana sayayya ta online ne.
Ta yanar gizo.
An yi mutane su yi amfani da wannan, har yau mutanen ba su fahimta ba. Ta ɓangaren mutane kenan, su 'yan ƙasa. Wannan shi ma zai rage hada-hadar kuɗi ɗin a hannun mutane.
hannun mutane.
Da ɓangaren su 'yan ƙasa kenan. Sannan kuma su kansu hukumar ba su mai da hankali yadda za su taimaka wa 'yan ƙasan a rage wannan ɗin ba. Yanzu akwai e-money da shi CBN
A jihar Lagos.
suka kashe kuɗi, suka yi ta wayar da mutane kai, aka samu software ɗin, aka hada da wani kamfani wanda zai har aka dan samu takaddama ma da wasu suka kai kara cewa kan ainihin abin ɗin nasu ne. Aka warware, aka zo aka yi aka wato gabatar da shi, aka buɗe akan za a fara. Kaga har yau ba a fara ba. To kaga su ma ɓangaren hukuma ba su taimaka wajen wato a kawo hanyoyi da za su rage wato cuɗanya da kuɗaɗe a hannu ba kenan.
Na'am.
To wannan kenan. Sannan kuma abu na biyu shine ainihin wato wayar da kan mutane akan su fahimci cewa akwai buƙatar cewa kuɗaɗe wa'annan kuɗaɗen su ainihin ruwan kuɗi na hannu a riƙa mai da su banki, shi ma yana nan. Shi kuma wannan za ga cewa shi ma ina da nashi illa daga bankuna. Farko bankunan wani lokaci suna wahal da kai idan kawo kuɗin. Dan yanzu sai ka kashe abin da kake, akwai wanda zai kai kuɗi sai a kwana 3 ana ƙirga kuɗin.
To.
Yau ka je sai a ƙirga iya abin da za a iya kirgawa, a rufe, a ajiye, gobe ka dawo ka turo wakilinka, haka za a yi ta. In kai ne za ka tsaya sai ka tsaya a yi hakan. Ba su da ma'aikatan da za su ƙirga kuɗin gaba ɗaya a lokaci ɗaya a samu da kayan aiki, da kayan aiki.
Akwai dai ƙarancin ma'aikata.
Bayan ma ma'aikatan da kayan, sai ga mashin ɗin ƙirga kuɗin da ake sa kuɗin a saka shi sai ƙwaya ɗaya ne a bankin. Irin wannan wajen akwai bulk abin nan da suke cewa inda ake zuwa na kai kuɗi da yake ɗan yawa.
Da ya fi na ƙima.
Sai ka je ka tarar ma'aikatan 'yan kaɗan ne. To irin wa'annan abubuwa duk sun taimaka. Sannan kuma da yawan rashin bankunan. Sannan kuma shi ita al'adar mu ɗin nan ta mutane ta riƙe kuɗi ɗin nan, su ji suna da kuɗin a hannunsu. To kaga shi ma yana taimakawa. Wani ya ban labari ya ce a nan ƙasar, a nan arewa, wani ya taɓa ba da kuɗi, ya fito da kuɗi 100,000 ya ba su. Da ya koma sai ya ga rafa ɗin da aka sa kuɗin, wani takardar nan da ake sa kuɗi a jiki, ta Oceanic Bank ne.
Na'am.
To Oceanic Bank yau shekara 10 nawa da rufe shi.
To.
Kaga alamar cewa tun lokacin Oceanic Bank ya karɓi kuɗin ya je ajiye shi a gida har zuwa wannan lokacin. Dan ga takardar nan ta Oceanic Bank a jiki.
To wannan al'ada ta mutanenmu na jibge kuɗi a gida, tilas sai an san yadda aka yi aka canza ta. Amma kuma ba za ka zarge su ba saboda tsoro. Duk wanda ya shige shekara 40 a ƙasar nan ya san failed banks da aka riƙa samu, aka riƙa rufe bankuna. Abin da aka riƙa yi shine wani mai miliyan 50 sai a bashi 50,000. Duk da ana cewa akwai insurance transport da suke wato inshora, a ce in kuɗinka ya ɓata za a maido ma da kuɗi. A shekarun baya, duk da wannan consolidation ɗin da aka samu na bankuna, wanda ya kawo wato ya ba da wani kyakkyawan kariya na rushewa bankuna. Don yanzu haka a halin da muke ciki akwai bankunan da da ne da sun rushe.
Kwarai da gaske, sun durƙushe.
Sun durƙushe, saboda duk wani alamu na durƙushewar banki sun kai a yanzu haka.
Tabbas.
Amma saboda wannan kariya da aka bayar, wanda aka bullo da tun lokacin Soludo, har yanzu aka yi consolidation, aka fara da biliyan 50, aka zo biliyan 150, har biliyan 200. Ya zamanto kowane banki yanzu, wasu bankunan da ba za su iya ba suka yi tara-tara aka haɗu aka haɗa. Akwai bankin da sun kai 10 ma suka haɗu sannan suka iya mai da suka iya tada banki guda ɗaya.
Aka dawo. Kwarai.
To wannan ya taimaka sosai wajen yanzu ƙarfafa bankuna. To amma duk da haka 'yan ƙasa suna da wannan tsoron a zuciyarsu na kan cewa wata rana tana iya zamantowa. Kuma akwai abin da ake cewa duk yanzu wanda yake da kuɗi a banki ana kallon kuɗinka, an sani. In ka cire sisin kwabo an sani. Akwai National Financial Intelligence Unit, akwai wasu ƙananan ƙananan abubuwa da gwamnati ta yi wanda za ta ganin kowa kuma tana gani. Yanzu da a banki abin da ake yi, idan banki zai kai takaddun shi CBN su duba takaddu ne, sai a yi lodin tirela guda na takaddun na banki ɗaya a je a kai. To yaushe za a iya bubbudewa a gani? To yanzu sai Allah ya kawo wannan online real time ɗin da ake cewa, shine yanzu nan kit za a gani a wayarka ya shigo. To yanda ya shigo a wayarka haka gwamnati ma ita ma tana kallo. To kowa ana ganin shi yanzu. To wannan marasa gaskiya masu kuɗaɗe wanda suna gani cewa ba su so a san suna da shi, suna wannan tsoron.
Na'am, to amma Dakta, bari mu dubi wani ɓangare mana. Idan har ka dubi adadin kuɗaɗen da za a sauya, misali akwai 1,000, akwai 500, akwai 200, wanda mun san waɗannan manyan kuɗi ne a Najeriya, su ne manyan kuɗinmu. Idan ka dubi adadin kuɗaɗen da za a iya janyewa da adadin kuɗaɗen da ake expecting, ma'ana ake tsammanin ita babban banki ta bugo domin musaya waɗannan kuɗaɗe ɗin, sannan idan har an yi ne saboda wato wasu 'yan siyasa da ake ganin cewa suna riƙe da waɗannan kuɗaɗe, ko kuma a cikin al'umma akwai waɗanda suke riƙe da kuɗin sun ƙi su mai da waɗannan kuɗaɗe ɗin, ma'ana domin su ci gaba da zazzagayawa cikin al'umma domin haɓaka tattalin arziki. Shin kana ganin cewar waɗannan kuɗaɗe da suke hannun 'yan siyasa ya kai adadin da har za a iya cire waɗannan magudan kuɗaɗe, domin mun san cewar ana kashe ba ƙaramin kuɗi ake kashewa wajen buga wato sababbin kuɗi, musamman tun da musaya su za a yi, za a sayi chemical, za a sayi menene da dai makamantansu? Shin ba ganin cewar anya nan akwai wato ba mu sai na gizo ke saka ba?
Wato abubuwa ne da yawa Malam ta kai fito da su yanzu. Farko dai akwai shi canza kuɗin.
Na'am.
Canza kuɗi a ƙa'ida ta bankin duniya, ba ta bankuna a duniya, wannan ba wani laifi ba ne.
Na'am.
A ka'idarsu yana da akwai buƙatar kowane lokaci, sun ce daga kar yau shige ma shekara 5 a riƙa canza kuɗaɗe, ko a canza musu kama ko kuma a gyara su, a gyatta su, a wannan ka'ida ce. To tana nan wannan. Wannan dole a ba su wannan wato damar cewa haƙƙinsu ne su yi wannan canjin.
Akwai shi dama.
Sannan zance na biyu shine wato abubuwa da su gwamna banki Central Bank suka kawo na dalilin da ya sa a canza wannan kuɗaɗen sun fi 10, wanda duk kowanne ka duba za ga yana da muhimmanci. To amma kamar yadda ka faɗa, a nan ƙasar sau da yawa idan abubuwa suka faru, ba saboda rashin aminci da yake tsakanin su 'yan ƙasa da hukuma, sai a yarbi ka abin kallon bai-bai. To duk da haka dai ba za a rasa biyun ba duka a lokaci guda. Ba za a rasa wato hangen bita da kulli da ita gwamnatin take yi ba ga su 'yan ƙasa, domin duk da haka kuma bita da kullin na neman gyara ne.
Na'am.
Sannan kuma ba za a rasa ƙashin wato ƙanshin gaskiya a cikin shi gyaran da ake so a yi ba. Shugaban ƙasa ya fito wannan satin ya yi magana akan da ya ji cece kuce ya yi yawa a kan shi wannan canjin kuɗi. Ya nuna cewa lallai yana da masaniya a ciki, akan an sanar da shi.
An sanar da shi.
To kaga ya takaita maganar, Ya ce kawai gwamnan banki ne ya zo yawon magana, ya wuce magana. Akwai takardu da za a kawo da kuma shi ma shawarwari da zai tambaya a wajen mutane a bashi da sauransu. Kuma ba wai kawai kamar yadda ya faɗa cewa ya zo ya faɗa min shikenan a nan ya tsaya ba. A kafin nan an yi abubuwa, sannan kuma bayan nan ana abubuwa da yawa.
Dakta, kafin ka wuce wannan gaba ɗin, ba a ganin cewar mun yadda cewar ana canza waɗannan kuɗaɗe kamar yadda ka ba da doka ita, kamar yadda hukumar wato babban bankin duniya, wato World Bank, ta iyakan cewa misan ɗin ta yadda da waɗannan ababe ɗin. Mun gani canjin kuɗi a Faransa, mun gani canjin dala ɗin karan kanta. Idan ka ɗauke ta, akwai bambancin dalan da da kuma da yanzu, akwai mai blue, akwai mai wani abu da makamancinsa, ko nan ƙasar Ghana da dai wasu makamantansu. Idan ka duba batun maganan cewar, duk da ma dai na san cewar na so a ce mun ɗauki a tattaunawar shugaban ƙasar da 'yan jaridu da aka yi gaba ɗayansa mu iya binciko, amma mu ɗauki daidai kan wannan gaba ɗin da kai magana a yanzu, tun da ka bijiro shi na cewar shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya shaida wa duniya cewar lalle babban uwa shi wannan gwamna ɗin na babban banki ya shaida masa yana sane da wannan abun. Amma idan ka koma baya, idan ka duba ita Zainab Shamsuna mai kula da har ita ministan kuɗi, ta yi magana cewa ita bata da masaniyan batun magana canza kuɗin nan, kuma ta ce akwai consequences da zai iya biyo baya. Ba ka ganin cewar wannan abu ne, tunda batun magana canza kuɗi ne, abu ne wanda kace ba wai batun shugaban ƙasa kawai ya ce an sanar da shi ba, akwai takardun da za su iya biyo baya a tambaye masa na shawarwari? Ba gani ya kamata a ce an ɗauki tsawon lokaci ana ta nazari, da kuma irin wannan lokaci da aka bayar na wata 3, irin yadda idan kuɗi ya zo kai asara? Ba gani wannan, tunda har kaji shugaban ƙasa yana cewa idan har yanzu kai wata 3 bai ishe ka ka iya canza waɗannan kuɗaɗe ba?
Har nawa ne albashinka?
Wato kamar yadda muka yi magana ne a baya cewa dole a duba duka ɓangarorin, a duba kuma dalilan da ya kawo shi zancen wannan canjin kuɗi din. Idan akwai kyakkyawan niyya, to ba ta rasa tafiya, an dan goya mata wata niyyar wadda ba kyakkyawa ba a tattare da ita. Za a wato dai dole dai a ba su wannan benefit of doubt din cewa lallai da kyakkyawan niyya aka yi. Amma kuma abubuwan da suke fitowa sun nuna cewa akwai lauje a naɗi. Domin kaga kamar daga kawo zancen ita ministan kuɗi. Ministan kuɗi, shi gwamnan babban banki a ƙarƙashin ta yake. Kaga baya yiwuwa a ce wanda yake aiki ƙarƙashin ka ya gudanar da abu babba irin wannan ba da masaniyar ka ba. Watakila wannan abu da ta yi ta dunkula ne ita ma. Watakila ba ta amince ba, amma ba ta so ta fito, wato ba sa so su kwance kansu zani a kasuwa.
Da gane akwai rashin jituwa, tsakanin akan wannan.
akwai rashin aminci Wannan shine abin da ake zato. Domin kuwa ma'aikata da suke karkashinta masana ne sosai, ma'aikata ce ta kuɗi gaba ɗaya ta ƙasar. Ana ba ta shawarwari abubuwan da ya dace da kuma wadda ba su dace ba, kuma ita ma masaniya ce akan al'amarin. Sannan kuma ga abin da ta nuna na kan cewa tana da ɗarɗar a cikin al'amarin, wanda kuma yanzu tun yanzu mun fara gani. To abin da ake tsoro shine wani lokaci dama kamar magani ne, in za a sha shi akwai ɗaci, amma idan aka sha za a samu waraka. Abin da dai ake cuta zato, tun da dai ba komawa baya, ba za a fasa ba, sai a yi tsammani cewa wannan ɗacin ne aka fara ji kafin ya shiga jiki ya fara aiki a amfana.
Na'am, to mu koma kan wancan magana da muke kafin nan muka dawo da shi, batun maganan irin kuɗaɗen da ake ganin cewa babban banki zai kashe wajen sauya waɗannan kuɗaɗe din. Shin adadin wannan kuɗin ya kai, ma'ana ana ganin cewa ya kai adadin kuɗaɗen da yake hannun mutane?
Wato kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa za a biya a buga wannan kuɗin. Farko dai ba a ƙasar na ake buga kuɗi ba. An daɗe ƙasar nan ba ta iya buga kuɗi, ana bayarwa ne. Wani abun kunya ma, hannun South Africa suna buga mana kuɗi. To ana kaiwa ne ƙasashen waje suna bugowa, ana kawo su nan ana biyan buƙata da su. Kuma shi buga kuɗi dama kullum ba ana yin shi ba ne don riba, ana yin shi ne don biyan buƙatar ƙasa. Don in ka ji adadin da za a buga da adadin kuɗin, sai ka ji ya ninka a kuɗin da ake da shi ainihin farin kuɗin. Na ji ana zancen wajen dala biliyan 50 da wani abu, wanda shine za a biya na buga kuɗin. To kaga wannan wani aiki ne dama na gwamnati wadda da yawa ba tana yin shi ba ne don riba, ana yin shi ne don wato sauƙaƙawa 'yan ƙasa da samun biyan buƙatar 'yan ƙasa. Amma ribar ita ma ai akwai ta, saboda ai ita Central Bank za ta mai da kuɗinta a hankali. Akwai ai haraji da suke cirewa a hankali. So da yawa shi sa ai idan ana magana haraji sai ka rasa me dalilin harajin. Shi wa'annan su ne dalilan harajin, saboda akwai services, wato ayyuka da ita gwamnati ta yi ma. To a haka take cirewa a hankali na tsawon lokaci. Kaga wannan gwamnatin ai saboda tana da buƙatar kuɗi sosai, sojan su uku tana ƙara kuɗin fito a nan ƙasar.
Cikin shekara 8 ɗin nan da suka yi. So uku suna ƙara kuɗin fito. To duka waɗannan kuɗaɗe kaga raba su ake, su stamp duty, su wane ne, zaka ji su da yawa. To a nan gwamnati take fanshewa, saboda haka ba asara ba ne waɗannan kuɗaɗen da ake biya don a wato buga su wannan kuɗi. Shi sa kaga ana kiyayewa komai, adadi ana ajiye shi, nawa muka buga, nawa muka biya aka buga. Sannan kuma ƙarshe ma ba za mu yi mamaki ba aka ce riba za su ci a hankali da irin kuɗaɗen da suke cirewa na haraji daga mutane.
Na'am, a buga
Suna wa gwamnati, suna wa mutane, ni da kai ɗin nan suna mana haraji. Yawanci mutane ba za su iya ganewa ba. Yanzu masu abin nan buga waya suna iya ganewa in suna samun alert yana zuwa. Za ka ga cewa musamman masu in kana cin bashi, za ka ji an ce in ka ci bashin ₦100, za ka ji an ce ka ci bashin ₦100, an cire ma ₦30, za a baka ₦70. A cikin ₦70 nan za ci ba 30 ɗin nan, za su nuna ma ba su kaɗai suka kwashe ba, akwai VAT a ciki. Wannan ko yanzu ka saka a wayarka ka buga za ka gani. To amma kaga mutane ba sa kula da wannan. To wannan 30 ɗin, in MTN ne ko Airtel ko Glo, ba su kaɗai suka kwashe 30 ɗin ba, rabawa suke da gwamnati. Wani lokaci ma gwamnati tana fin su, saboda su ma a cikin wannan kuɗin akwai wasu takwarorinsu da suke biya, akwai su ma harajin kuma da za su ƙara cirewa a cikin wannan kuɗin su ƙara biyan gwamnati. Wannan tsakanin kai ne da su aka cire wannan. Sannan akwai kuma su tsakanin su da gwamnati.
Tsakanin su da gwamnati.
To haka za ga cewa gwamnati tana ta tatsar mutane. Duk wata fuska da ka sani na karɓar haraji wadda da ba a san da shi ba a ƙasar nan, ko kuma da an san da shi an kau da kai, yanzu wannan gwamnatin ta sa ido a kan shi. Shi yasa za ga cewa tun da aka halicci Najeriya ba a taɓa samun lokacin da gwamnati ta samu kuɗin shiga irin wannan gwamnatin ba.
Na'am, to ina ganin a daidai wannan gaba din bari mu je mu dan numfasa, alabashi da muka dawo shirin sai ya daura.
Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin yadda tattaunawar tamu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka da za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausa.
To Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna fatan dai kuna biye da mu. Yanzu kuma shirin zai dora daga inda ya tsaya. Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To, barkanmu da dawowa. To dakta, barka da dawowa.
Barka da warhaka.
To alhamdulillahi. To har yanzu dai muna kan tattaunawa dangane da batun maganan shi wato karyewar darajar naira da kuma tashin dala da kuma abin shafi harka na canjin nan. To dakta, ba ka ganin cewar ita gwamnati idan har za ta iya kashe wasu magudan kuɗi wajen buga takardun kuɗi a wasu ƙasashe domin amfanuwar ƙasar nan, wanda kuma mun san cewar babu riba a cikin wato bugawa ɗin, ana bugawa ne kawai don amfanuwar ƙasa ne, ba ka gani ya kamata a ce ta bullo su da wasu dabaru maimakon ai asaran buga wancan kuɗin? Kuma idan ka duba adadin kuɗin da yake hannun mutane, wanda bai kai adadin abin da za a cire a je a wannan a je a buga wancan kuɗin ba.
Wato kamar yadda muka yi magana ne ɗazu dai cewa gaskiya akwai lauje a cikin naɗi dangane da shi wannan canjin. Na farko dai gaggawar da aka yi da kuma abin da aka yi shi cikin wato sirri da gaggawa ɗin.
Sauri.
Sannan kuma idan ka duba ɗan gajeren lokacin da ya rage ita wannan gwamnatin kafin ta tafi, ɗan ƙaramin lokaci ne. To menene kawo wannan gaggawar haka?
Menene hikimar yin haka?
Menene hikimar yin haka? Ga kuma kamar yadda muka yi magana a baya, me yasa, kamar yadda ka tambaya din, me yasa ba a bi wasu hanyoyi ba na tabbatar da shi rage wato kuɗaɗe a hannun mutane ɗin?
Idan har zargin ya tabbata wancan ɗin kenan.
Idan har ya tabbata. Kaga mun yi magana akan e-money ɗin, wani platform ne mai kyau wadda da an kaddamar da shi zuwa yanzu an fara sabawa da shi, saboda shi ɗan Najeriya mutum ne mai bin ka'ida da doka, musamman abu da aka ce hukuma ce ta ce a yi shi, za ga hankali an ka'in da na'in ana bin shi, ana sabawa da shi.
Mutane suna sabawa da shi.
Wato har yanzu dai za mu wa gwamnati uzuri na cewa ta iya ƙoƙarinta yadda za ta rage shi ainihin kuɗi a hannun mutane, amma yiwuwa ne bai yi ba. Don idan ka kula yanzu kusan duk inda ka ɗaga kanka a cikin unguwanni da kasuwanni, za ka ga an sa abin nan ɗin POS, wa point of sales, abin nan kenan wanda ake karɓar kuɗi. Wannan wani ƙuduri ne da gwamnati ta yi tun da daɗewa na wato cushe hanyar yadda mutane za su riƙa samun kuɗi, wato su karɓi kuɗi ka cash, da ka je banki ka je ka karɓo, aka sa ATM, aka sa ka'ida cewa ba za ka karɓi kuɗi sama da 50,000, in bai kai 50,000 ba za ka je cikin banki a baka ba, sai dai ka zo ATM ka je ka karɓa. Shi ma ATM ɗin aka rage guraren da ake saka shi, sai ka je bankin. Da ana saka su a kasuwanni da guraren sayayya da sauransu, duk aka ciccire, aka zamanto sai kaɗan aka bari, amma iyaka bankuna ne kawai za a bari. Amma duk da haka mutane dai ba su iya samun biyan buƙata ba. Wannan POS ɗin da asalin shi in ka ji shi ma sunan shi POS, point of sale. Yawwa, ko wannan dan takardar da ake ba za ga sales yake rubutawa. An yi shi ne don a yi sayayya da shi, A sauƙaƙa sayayya.
Don sayayya.
Amma saboda buƙatar kuɗi da yake kuma mu a nan ƙasar mun saba da mu'amala da kuɗin, dole shi aka koma ana amfani da shi.
Da kuɗin.
Wadda za ka duba da yau idan da za a ce za a cire su, to ba ƙaramin shiga haƙula'u za a yi ba a ƙasar. Da su ake rayuwa, da su ake komai, gidajen mai da su ake dama, kuma a nan ya kamata a riƙa amfani da su a guraren sayayya da kantuna da sauransu.
Kantuna.
To wannan kenan. Shi yasa kullum muke dole a duba a ba ita gwamnatin uzuri cewa ta daɗe tana so ta wato karɓe kuɗi, amma hanyoyin ne da ta bi ba su iya biyan buƙata ba. Shine ta bi wannan hanyar. To amma kuma wannan hanyar, kamar yadda muka faɗa, da irin timing ɗin lokacin da aka yi abin, da ƙa'idojin da suka ba abin, da kuma hanyoyin da za a bi a yi abin, duka sun sa tsoro da kokonto a zuciyar mutane. Yanzu wannan wata ukun, yanzu kaga a Ingila sun canza kuɗi saboda sarauniya ta mutu. Shi Charles shi aka sa hoton shi yanzu, Prince Charles, a kan kuɗin.
God save the king.
Yawwa.
Maimakon God save the queen.
Queen. Yawwa. To kaga ai ba a ba da ka'ida a ga lokacin da za a janye kuɗaɗen ba, janye su ake a hankali har a kwashe su su koma hannun gwamnati.
Na ai ko ƙaramin misali ma, lokacin Obasanjo da aka canza waɗannan kuɗaɗe ɗin nan, ga sun jima wannan tsohon naira da ta jima tana ta yawa.
Wannan kuma A haka ne, haka ne. Ba shakka. Tana iya suna hannu hannu da hannu a hankali har aka janye ta.
hankali, a hankali. Kwarai da gaske.
To kaga wannan ai kaga akwai kwanciyar hankali, babu wani fargaba. Kana ga sunan guda biyu, duk kowace kaje ana karɓa ana biyan buƙata da ita.
Kwarai da gaske.
Har ma ba wanda ya sani, gaba ɗaya aka janye su, aka waye gari babu su.
Aka waye gari babu su.
To kaga wannan ya fito a sarari cewa an yi wannan abu da kyakkyawan niyya, ba wai ana so a abin nan ɗin wani ba ne.
Lalle, ƙwarai da
Kamar yadda 'yan siyasa suke faɗa, sun ce wannan in akwai wanda ya shafa kai tsaye to su ifi shafa.
Saboda kowa ya san cewa a siyasar ƙasar nan yau dai zaɓe ana zancen kwanaki ne. Ba don in ka ce watanni an ja abin da yawa, ya zama zancen kwanaki.
Ƙwarai. Ka ja abin da yawa.
To komai nasu na kuɗi ne. Ka cire ma zancen suna ba da kuɗi na cin hanci, a'a, gudanarwa da komai da ake yi duka da kuɗi ake yi.
Ƙwarai da gaske, a shiga mota, wakilai a tuttura sunan zuwa hada-hada dai.
Yawwa. To ballantana idan ainihin abin da muka sani na almundahana ya shigo, wanda mun sani cewa a lokacin wanda suke harka airport suna faɗa cewa za ga an zo da Ghana must go an ciccika su, ana saka su a jiragen sama, ana gobe zaɓe ana kaiwa jihohi daga Abuja ɗin nan. Manajojin bankuna a lokacin suke samun kuɗi saboda ana zuwa ana ɗiba kuɗi, har suna ajiye kuɗaɗen ma masu yawa a daidai irin wannan lokacin zaɓe ɗin. Saboda ana gobe za a zo a riƙa kwasar kuɗin da yawan gaske ana fita da su. A nan su ma ma'aikatan bankin suke samu su ma a wannan kakar su yi tasu abin da hada-hadar.
Hada-hadar.
To wannan kaga wannan karan ya zo da wannan canjin. Duk da 'yan siyasan nan dama hamshakai ne, suna iya canza kuɗin ƙasashen waje tunda shi ma legal tender ne ana amfani da shi.
Ƙwarai da gaske.
Wanda yanzu alamar ta fara nuna haka, an ce yanzu 'yan canjin kuɗin ma nasu dalar ta ƙare, an zo an sai. To kaga an bar su da naira a hannu.
Naira a hannunsu.
Su dai sun san yadda za su yi da ita tunda dama sun daɗe suna hulɗa da bankuna, kuma ka san sha'anin ƙasar nan, duk da bankuna an sa musu ƙa'idoji masu tsauri, amma akwai hikimomi da za su iya yi su bi ta kan waɗannan ƙa'idojin.
Haka. Mm.
Lalle fa gaske. To a ƙarshe bari mu dubi duka waɗannan magana da muka yi, ta ina zai shafi tattalin arzikin ƙasa?
Eh, ai ko yanzu ya shafi tattalin arzikin ƙasa, tunda yanzu yadda ita dala ɗin ta tashi, mun yi magana akan dala ɗin, duk sanda aka ce dala ta tashi to shi kanshi tattalin arzikin zazzaɓi ke yi.
Subhana.
Idan naira ta ita dala tana tashi ne, naira tana faɗuwa. Haka a lokacin abin wato haka yake tafiya a lokaci guda.
Na'am.
To tunda kuma ita dala nan tana ɗaya daga cikin manya-manyan kuɗaɗe da muke amfani da su a nan ƙasar, dole kaga ai ba wai dala ce kawai ba, akwai sauran, akwai su euro, akwai pounds da sauransu, duk ana amfani da su, amma an fi maganar dala saboda ita ce ya zamanto kamar ba ma nan ƙasar ba, duk duniya da ita ake abin nan yanzu.
Akwai pounds. Wanda ga sefa ma kusa da mu nan abin da suke aiki, amma baka ji ana maganar sefa.
Ba ka ji ana maganar ta. To ta yadda tattalin arziki ke samun wato baraka kenan. Sannan kuma da asarar da za a yi.
Na'am.
Yanzu shi wanda ya fara tsorata yana canjin, har an ce yanzu wasu yanzu kaga ai faɗuwa za ka yi akan kuɗinka. Za ka je ka ba da naira ne mai yawa a baka dala kaɗan. Kaga an fara faɗuwa.
Na'am.
Mm.
Kaga yanzu watakila ka yi kuɗinka a kan dala yana kan naira 50 ne ko wani abu, yanzu ka je kana ba da kuɗinka akan dala yana 100, 1,000 kai.
Na'am. Na'am.
To kaga an samu har a bakar kasuwa black market ya kai har 1,000 yanzu haka.
814 ko da 40. Subhana.
To abin da wannan kaɗan ne daga cikin yadda yake shafan tattalin arziki.
Na'am. To da ƙarshe ina mafita duk wannan matsalolin?
Wato ƙarshe abin da za mu kyautata zato kawai shine mu taimaka mu cire wani tsoro, mu kuma ba wa gwamnati wannan dama, mu rage zargin cewa watakila akwai wani abu da ake so a yi. In ma akwai abin da ake so a yi, ka kaddara cewa kai ba kai ake son wa ba.
Mm.
Wa'anda ake so a yi wa ɗin ai mun san su ayyanannu ne. Na farko sun ce akwai kuɗin yan kidnapping, suna da kuɗi da yawa, kuma akwai su 'yan siyasa su ma ana zargin cewa za su yi amfani da kuɗin, wadda kuma in haka ne abu ne wadda ni da kai zai taimakawa a ƙasa. Ita gwamnati kamar uwa ce a koyaushe. Duk abin da gwamnati za ta yi, uwa ce tana bugun ɗanta, ba wai don ba ta son shi ba ne, tana bugu ne don ya gyaru, don ya kyautata ɗabi'a da sauransu. To duk matakin da gwamnati za ta ɗauka, ka tabbata ta yi ne don a samu alfanun abin.
Na'am.
Ka duba ma musamman a lokacin da ita gwamnatin ta ɗauki wannan, ta kusa tafiya, a ce ba tashi rashin kyauta 'yan ƙasa ba sai gab da za ta tafi. Abin da take so ta yi dai lallai tana so ne ta tafi ta bar wani wato
Wanda dama kuma an jiyo shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana cewa kafin ya sauka akwai zai yi wani wato wani abu da zai kawo daidaito, zai kawo ƙarshen matsalolin ƙasar nan. To watakila yana ɗaya daga cikin na
yana ɗaya daga ciki, haka ne, sai mu yi tsammanin haka.
ƙwarai da gaske.
Ni dai na fi kyauta zato ɗin, tunda a matsayin ta na gwamnati kuma wanda za ta tafi kuma tana so ta bar wani abin a ce na alheri, ina gani wannan wata dama ce suka so su yi amfani da ita don a samu kyautatuwar tattalin arziki.
Ta ƙarshe menene kiran ka ga 'yan Najeriya?
Kirana ga 'yan ƙasa shine duk wato ƙa'idojin da gwamnati suka ce a bi, a yi ƙoƙari a bi su a samu sauƙin abin. Wadda ba su da account ɗin suna da kuɗi, musamman 'yan kasuwan, a yi ƙoƙari a Fara wato lokacin tafiya ake yi. Yau ana zancen sati, an shiga sati na uku na biyu kenan ko da ita wannan gudanar da wata wannan dokar zuwa yanzu lokaci tafiya ake yi. Duk wanda ya san yana da irin wannan kuɗaɗen aje ya amfani da su, ya canza, ya bi ka'idojin da ake bi kada saboda gudun asara.
Na to lalle fa, to yana ganin za mu dakata nan duk da mun ɗauki tsawon lokaci mata wasu bayanai wanda kuma ga wasu a Fatima yana ganin dai lokaci kawai za mu tattara ina mu gaba.
Ne to masu kallon mu, muna fatan dai kuna bai da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance wanda ta zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka duka a nan za mu karkare shirin a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu wato Dr. Babangida Babaji, wanda yake masani na kan tattalin arziki kuma malamin jami'a mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, sai kuma abokan aikin mu da suka taya ko suka taya mu shirin ya zo muku, wato akwai Alex da Mr. Suleiman da suka lura mana da kyamara, sai kuma Mr. Daniel da ya tace mana shirin, sai kuma tare da Mashud da su haɗa mana shirin a faifai domin maimacin sa a cikin dare. Tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa da gidan talabijin din Kaftan TV Hausa, inda yanzu kan lokaci ne da Umar da Fa'iza su ta muku da shirin na sharhin jaridu. Tare da fatan za mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 7 don jin wani sabon shirin. Da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.